Mama, kin ɗan fito warware kafa ne?
Aziz. Ka fito? Eh, na ɗan zagaya nan baya ne.
Ina kwana.
Lafiya lau, ina gajiya.
Na gaji. Lafiya ƙalau. Masha Allah.
Adalla, an tashi lafiya.
Alhamdulillah.
Adalla.
Ya nauyin jiki?
Ah, alhamdulillah.
To Allah ya samu dace.
To madalla, Allah ya ba da sa'a.
Zan wuce, amin, zan wuce gurin aiki ne dama insha Allah.
To a da lafiya, Allah ya ba da sa'a.
Mama, akwai a ofis dai ina son zan ɗauki wanda zai dinga kula min da harkokina na yau da kullum, wato manaja. To ina buƙatar addu'ar ku don Allah ya sa mu samu nagari.
Eh, da kyau. To ai addu'a kan kullun dama ana yin ta. Allah kuma ya haɗa ka da mutumin kirki.
Insha Allah. Amin mama.
Irin halinka, mai irin halinka na kirki.
Na gode.
Allah ya haɗa ka da shi kuma Allah ya tabbatar da alheri.
Amin, amin mama.
Allah ya baka abokin arzikinka.
Amin, amin mama. Na gode.
Madalla. Yawwa.
Sai na dawo.
A da lafiya.
Amin. Ko kina buƙatar wani abu?
Yawwa. A'a, ba komai. Eh, na gode.
Very good. Alhamdulillah. Malam Abdullah, kamar yadda na gani a nan ka cika duk waɗansu sharuɗa da muke buƙata wajen ɗaukan ma'aikaci a wannan kamfanin namu.
Alhamdulillah.
Sai dai kamar yadda na sanar, ban sani ba ko hakan zai maka daidai. Idan Allah ya sa muka ɗauke ka aiki a wannan masana'anta tamu, za ka iya wakilta ta ta ɓangarori daban-daban na wasu harkoki nawa. Ta yiwu wasu harkokin su haɗu a lokacin aiki ko kuma ba ranakun aiki ba ma misali. Ban sani ba ko za ka amince da haka.
A'a, Alhaji, ai tunda dai har zan kasance ɗaya daga cikin ma'aikatan kamfaninka, duk yadda ka umarce ni haka zan yi insha Allah.
To na gode. Sa'annan sai wani hanzari ba gudu ba. A ƙa'idata idan zan yi waɗansu ma'amala komai ƙanƙantata, ka nakan je ne in tsuguna a gaban mahaifiyata in sanar da ita don ta samun albarka, ba don kuma ba sai don samun nasarar wannan abu. Gashi zan baka babban matsayi a wannan tafiya tamu. Hakan zan so ka zo har gida in haɗa ka da mahaifiyata ka gaishe ta, ta sa maka albarka, ba don kuma ba sai dan ni da kai za mu yi kafaɗa da kafaɗa wajen neman arziki. Ya kake ganin abu?
A'a, Alhaji, wannan ai ba wani abu ba ne. Allah ya nuna mana lokaci. Kamar yaushe kake son zo gida?
Yau ko an jima ko gobe, duk lokacin da kai kake da lokaci.
To zuwa gobe insha Allah sai yanzu.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Na gode sosai. Thank you very much. Na gode.
Na gode.
Insha Allah sai na ji ka. Yeah. Abdullah. Assalamu alaikum. Za ka ji. Dama kai ne kake sallama?
Ni ne.
Allah sai. To ya baka shiga ba?
Eh, yana da kyau in yi sallama kafin na yi.
Allah sai. To bismillah. Bismillah, bismillah. Ah, bismillah. Bari in shiga in gaya wa inna ka zo ko?
To.
Masha Allah. Assalamu alaikum.
Mama.
Assalamu alaikum.
Kana da ashe baka fita ba.
Eh, mama, wallahi ban fita ba dama. Ina nan. Wannan suka da sun saki a gaba kuma sai
Ashe kana jin mu.
A na ji ba. Wannan wanda na ɗauke shi aiki ne a matsayin manaja a kamfani.
To,
To shi ne ce ya zo ku gaisa, na ce to bari zan gaya miki.
to Allah sarki.
Insha Allah.
To shikenan kaga ce masa gani nan fitowa.
To shi kenan.
Yawwa, na gode.
Tashi ku je ku yi aiki ba.
Ashe har ya zo mutum.
Kin ga? Wallahi gwanda mu tashi mu je mu yi aikin da yake gaban. Idan muka biya inna, wallahi ba za mu yi aikin nan ba.
Gaskiya.
To ai innan ce akwai abin ban dariya. Ni fa wallahi sai an karasa mana labarin nan.
To ƙarasa mana inna.
Mu ji yadda suka kare.
A'a. Ba, kuma za ku yi aiki, kuma yanzu kuna ji bako ne ya zo yana nema.
Kuma gaskiya fa.
In je in gaisa da shi ko? Ku bari hankali a kwance idan aka gama aikace-aikacen nan. Sai a zauna ƙarasa labari.
Kaga inda muke dan maneji.
Ai ya wuce maneji Alhaji.
Allah ya ba mu dacewa.
San da zuwa.
Sannan ku.
San da zuwa.
Yawwa.
Me ya haɗa ka da wannan? Me ya kawo wannan gidan nan? Maza maza Kabiru gaggauta korarsa. Ya fita ba gidan nan faza.
Wannan shine sabon manajan da na ɗauka kuma ya zo ne ya gaishe ki ai.
Na ce ya gaggauta fita daga gidan nan. Na ba ka umarni ba zai.
To amma mama, dama kin san shi ne, kin taba ganin sa?
Na ce maka wannan ya fita daga gidan nan gaba ɗaya.
Mama, dan Allah ki fito da ni fili ki gaya min wane ne shi kuma laifin me ya miki?
Wannan ai annoba ne. Wannan zama da kai da shi ba zai taɓa yiwuwa ba. Ya fita ya ba mana gida. Ya fita!
Mama, ki haƙuri. Na miki alƙawarin zan share miki hawayenki, amma dan Allah ki gaya min wane ne shi kuma me ya miki?
Wannan baƙin ciki na da na daɗe bana tare da shi. Yau ganin wannan a cikin idon nan nawa ya dawo min da baƙin cikin da na manta da shi da daɗewa. Ya fita, annoba kawai. Ɗana ne. Sunansa Abdallah.
Abdalla ɗan makaranta, Abdalla sai ka dawo. Abdalla in ka girma ka kula da sharuɗan tuba. Abdalla ne, Abdalla ne ya girma. Abdalla ne ɗan gata, Abdalla ɗan girma.
Sannu.
Yawa Talatu. Talatu. Lokacin da zan bar ku yayi. Wato Talatu, inda kin ji abin da nake ji a jikina da abubuwan da nake gani yanzu, na tabbatar da ciwon nan ba na tashi ba ne.
Haba mala, me yasa kake irin wannan zance ne? Ciwo fa bai san inda rai yake ba. In Allah yadda za ka samu lafiya, za ka tashi.
Wato ba mutuwan ne nake zulumi ba Talatu. Halin da zan bar ku kawai shi nake zulumi. Yanzu kin ga yaron nan Abdullahi shi ne kawai Allah ya mallaka mana kuma ya ba mu shi a lokacin da muka manyanta. Halin da zan bar ku da wannan yaron shi ne abin tunanina. Allah mun gode maka. Na so a ce Allah ya mallaka mana Abdullahi a lokacin da muke da ƙuruciyarmu, ya taso a gabana, ya samu ilimin addini da ta rayuwa a gabanmu, wanda da shi kanshi da mu da sauran al'umma za su yi alfahari da shi. Talatu, ya amfani kanshi, ya amfani addinin shi da sauran al'umma. Amma gashi lokaci Talatu ya yi na in tafi in bar ku.
Malam, da Allah ka daina faɗin haka sai kana kashe mana gwiwa wallahi. In Allah ya yarda za ka rayu da yaronka. Kuma Allah yana tare da mu malam. Allah ya tashi kafaɗarka.
Na gode Talatu. Na gode. Abdullahi, Allah shi maka albarka kaji?
Amin.
Allah ya raya ka cikin addininka.
Amin.
Allah saka zama mai amfani.
Amin. Abdallah. Ya ka dawo kuma ba tashi daga makaranta ba yanzu ka tafi ka dawo.
Ba ba mu kuɗin makaranta ba ne, an koro mu ne.
Shi ne suka koro ku?
Eh.
Amma dai malaman nan me yasa suke yin haka? Ba kwanan nan aka koma a makarantar ba ne? Ba sai su haƙura su bari tukunna a ga yadda abu zai yi ba tukunna sannan kuma su ce za su kore ka? Oh, Allah kai mana arziki ya Ubangiji, Allah ka hore mana yadda za mu yi. Bari in zo in dubo ɗan wani abin da za mu je sai mu je in kai ka ko?
Abdalla ɗan makaranta, Abdalla sai ka dawo. Abdalla in ka girma ka kula da sharuɗan tuba. Abdalla ne, Girma. Abdalla ne ɗan gata, Abdalla ɗan girma.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Sannu malam.
Sannu zuwa.
Yawwa.
Zauna.
To. Sannu, ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Gajiya.
Madalla. Yawwa. In Abdallah ne aka koro shi. Shine wai bai biya kuɗin makaranta ba.
Kun zo da kuɗin da za ku biya ne yanzu?
Eh to, an dai samu abin da aka samu. Eh, ba a zo da shi duka ba dai, amma an samu abin da aka samu.
Sai kawo mu gani.
Yawwa to.
Baba, na ga kamar nan ₦660 ne. Da 60. To, kin ga kuɗin makarantar kuma ₦3,000 ne. Kuma wancan tam ɗin ma ana bin ku da wanda ya wuce ba ku biya ba.
Gaskiya ne. To, haƙuri dai za a yi mana. Saboda in Allah ya yarda zan tattaro a kawo. Wallahi yaron maraya ne. Wahala nake tai sai na yi ta abubuwa an tattaro sannan a samu ɗan abin da za a kai makarantar. Su kenan ma kuɗin wallahi ka gani. Su kenan na tattaro na kawo. A yi haƙuri a taimaka min.
To gaskiya dai hukumar makaranta ta ba mu sanarwa cewa duk wanda bai biya ba a kore shi. To amma dai ke kaɗai zan yi wa wannan alfarma.
To alhamdulillah, na gode. Na gode, Allah shi albarka.
Amma da zarar an samu kuɗin nan, da Allah da zarar an samu wannan kuɗi sai a kawo mana.
A an Allah da za a kawo. Eh, za a kawo.
Kai Abdallah, sai ka tafi aji ko?
Je ka aji ko? Yawwa.
Da Allah baba a taimaka a kawo.
Insha Allahu, ai na gode, Allah ya maka albarka. Kai na ji daɗi wallahi. To ko 60 ɗin zaka bani sai a ji daɗin lissafi, kawo 60 ɗin.
To shi kenan, tunda shigarwa za a sai.
Eh, yawwa. Kawo 60 ɗin. To na gode.
Na gode.
Madalla.
Na gode.
Yawwa.